A ranka bayan an kammala zaɓe a shekarar 2015, har ya kasance shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa ka a matsayin mai magana da yawunsa. Ko za ka gaya mana ya ka ji a ranka a wannan lokacin?
To, na farko dai ka san lokacin da aka yi wannan wato zaɓe na fidda gwani na jam'iyyar APC, mu mun je da tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar a matsayin masu aiki a ɓangaren yaɗa labarai nasa. Lokacin da aka yi takara, Janar Muhammadu Buhari a lokacin ya ci zaɓe, ya rungumi sauran 'yan takara, su ma 'yan takara suka ba shi goyon baya, suka amince za su yi aiki tare da shi, kuma suka ce duk abin da suka mallaka, a Allah motoci ne na kamfen, ofisoshi ne nasu na kamfen, da ma jami'ansu na kamfen, za su tura su siwa shi ɗan takara Muhammadu Buhari aiki. To kaga wato mu aika mu aka yi, Atiku shi ya tura mu, ya ce to an fidda ɗan takara Muhammadu Buhari, ku je ku yi mara aiki. Kuma muka zo muka gabatar da kanmu, aka fara aiki. Shugaban Muhammadu Buhari ya nuna dattaku da amincewa a gare ni, ya ce ni shugabanci sashensa na yada labarai, darakta na kamfen wajen sashen yada labarai da faɗakarwa. Wannan babban matsayi ne wanda kuma ban ɗauke shi da wasa ba. Kuma Allah ya sa muka yi yaƙin zaɓe muka ci, shugaban Muhammadu Buhari ya ci zaɓe. Yayin da zai shiga gwamnati, mukaman su na farko ma shi ya fara faɗa, ni da Femi da darakta na protocol Masada Kazaure, mu uku ɗin nan shi ya fara faɗa bayan a rantsar da shi aiki. Saboda haka haka ake muna tafi tare da shi tun wancan lokaci.
Kasancewar ka fito daga gidan Atiku Abubakar harkar siyasa, kuma ka shigo gidan shugaba Muhammadu Buhari, kowane ɗan Najeriya yana mamaki ya kai ka iya tafiyar da wannan harka biyu, tunda an san ba za a rasa ƙananan gano ta can ta can ba. Wasu na ganin ai kila har yanzu biyayyarka tana ga wancan gidan da ka fito na farko.
To, shi dai na farko, aiki irin wannan da za ka yi, baya da za a ce Bahaushe ke cewa wai abokin mutum biyu munafikin mutum ɗaya. Mu da muka taso daga can ba muka kawo kanmu ba, amincewa ce tsakanin shi wanda aka kada a zaɓe da wanda ya ci zaɓe cewa ku je ku kama masa. To idan ku har mun karɓa za mu yi masa aiki, ai ba za mu cin amana ne ka karɓa aikin mutum kuma ka ce ba za ka yi masa biyayya ka yi yadda yake so ba. Saboda haka mu tunda muka shigo aiki muke yi da zuciya ɗaya 100% ba tare da raba ka raba kafarka ba. Kuma ni na ganin shi kansa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ai ba zai so a ce wai ana ganin mu muna nan muna can ba, ba zai yi ba. Ya nuna kai ba tsayayye ba ne kai. Saboda haka aiki muka tsaya muna yi ba tare da wani rabe-rabe a zukatanmu ba. In ka ɗauki aiki na shugaban Muhammadu Buhari kace za ka yi, to idan ba za ka yi aikin ba, ai sai ka ajiye masa aikinsa. Kuma dangantaka tsakanin mu da shi kamar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku, ƙoƙari muke ta yi kada mu ɓata. Mu ba a irin al'ada da tarbiyya da muke da ita, mutumin da ya shugabance ka a baya, to ba za ka zo ka nuna masa rashin mutunci ko wani cin zarafi ba. Wannan kuma akwai darussa da ko a baya muka koya. Akwai wani tsohon ɗan jarida ana ce mashi Duro Onabule, wanda yake yanzu ya rasu. Duro Onabule shine edita na jaridar Concord. Abiola ya kawo shi, haɗa shi da shugaba Muhammadu da shugaba Babangida cewa yamar aiki a matsayin mai magana da yawunsa a lokacin mulkin soja. Lokacin ana zaune lafiya tsakanin soja da su da Abiola. Lokacin da MKO Abiola, Allah ya masa rahama, ya ci zaɓe, soja suka rusa, Ai kaga yaƙi suka dinga yi da Abiola da magoya bayansa da yawa, an ɗaɗɗaure su, shi kansa Abiola kama shi aka yi aka kulle aka ɗaure. Amma daidai rana guda baka taɓa jin Duro Onabule ya buɗe bakinsa ya zargi ko ya yi magana ta cin zarafi ko cin mutunci ga Abiola ba. Kuma haka ya zauna da su shugaba Babangida har ya bar mulki. Ina samun kaina a wannan hali, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kira ni suka ce, ya ce, "Garba, ina ba da shawara da zan baka, kada a taɓa jin ka ka fito kana sa'insa kai da Atiku." Wannan kuma na ga amfanin yin haka, saboda shi kansa wanda ake zaune da shi yanzu, shugaba Muhammadu Buhari, ai zai auna ya ga ya kake. Idan har na zauna da ƙarƙashin shugabancin Atiku a da, yau kuma na fito ina cin mutuncinsa ko ina ci zarafi, to shi kansa shugaban Muhammadu Buhari ai ɗauka zai shi ma tasa tana zuwa. Wata rana idan na koma wani guri ko na kama wani aiki daban, shi ma zan zo in ce masa zarafi. Ai wannan ba mutunci ba ne. Saboda haka kyakkyawar fahimtar wannan ɗin shi yasa za ka ga cewa ko da wani abu ya faru ko wani biki ko wani jaje ga shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, maimakon a ce kana ɗaukan zance daga nan kana kaiwa nan, sai ka gaya shugaban Buhari ka ce, "To wane matsohon shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Atiku, abu kaza ya faru a gidansa, zan je ko Umar jaje ko in tashi murna." Sau da yawa shi zai ce maka, "Idan ka je ka ce ina gaishe shi, ko in ka je ga saƙona." Kaga wannan in kana yin wannan baka bar kafa da wasu, musamman jami'an tsaro da yake suna can suna nan, za a ɗau magana a ce ai wane ana ganin yana ɗaukan magana yana kaiwa. To dole abin da za ka yi tabbatar cewa a buɗe kake yin komai naka kuma gaskiya kake, domin yayin da kake rashin gaskiya ne shine za ka samu ma dalilin da za ka ce za ka ɓoye wani abu a dangantakarka da wani mutum.
Kusan idan aka ce Malam Garba Shehu, suna ne da ya fice wajen kare gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sau da yawa wasu ma suna tunanin, ko ni kaina na sha samun wannan tambaya, wani ne ke gaba tsakanin kai da abokin aikinka Femi Adesina? To wani abu kuma da ke damu da ke mutane suke su ji, yaya kake iya yi wajen daurewa ka fito da kanka, ka sadaukar da sunanka ko kuma kan ranka wajen tabbatar da ganin cewa ka kare wannan gwamnati?
To na farko dai tabbas kamar yadda tsarin ofis ɗin ofisoshin suke, shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara yana ofishinsa yana gaba da shugaba mataimaki na musamman, babban mataimaki na musamman na shugaban ƙasa. Saboda haka Femi shi ke a gaba a yadda tsarin aiki yake. Kuma wannan abu shugaban ƙasa ba a yi haka ba sai da ya shawarce ni tun daga farko. Kuma ni abin da na ɗauka, a zo a yi aikin shi ne muhimmin abu, ba wai a ce a'a wane ne a gaba ko wane ne a baya ba. A'a, a kama a dubi ƙasar, a dubi shugaban ƙasa, a yi masa aiki. Kuma aikin nan shi yasa muka sa a gaba. Saboda haka dangantaka ake gudanarwa. Dama ni da Femi abokai ne shekara da shekaru tun kan mu shigo wannan guri. Dangantaka wadda ta kai ga kan iyalanmu. Kuma tun da muka zo muka kama aiki, akwai mutane da suke ganin za mu yi ta rigima tsakaninmu ko faɗa. Nake ce musu ni ba zan bari wannan dangantaka ta mai tsawo mai zurfi ta lalace saboda wannan aiki wanda yake yadda aka zo wata rana za a rabu ba. Saboda haka kullum kafa kafa kake kaga cewa baka yi abu wanda zai sa a samu rashin fahimtar juna a tsakaninmu wajen aiki ba. In abu yake so ya yi, ban sa mara baki ko in ce na hana shi ko in ce a'a sai ni. Duk abin da ya zaɓa zai sai in ce je ka kai. Kuma aiki na kare shugaban Muhammadu Buhari dole a yi kamar yadda na faɗa, idan ka san ba ka iya yi, ba za ka yi aikin ba, sai ka ajiye masa aikinsa ka ce to wane ga aikin ka nan ba na yi. Amma ba za ka zo ka karɓi aiki za ka yi wa mutum kuma ka ga ana cima zarafi a naka ɓangaren aikin na jarida kuma ba za ka ce masa komai ba. Wannan abu kuma muna yi tare da Amfani da irin horo da ƙwarewa da muka samu a baya, mu tabbatar cewa babu cin zarafi, babu cin mutunci, ko da mutum ya nuna rashin amincewa da matsayin da gwamnati take ɗauka akan wayannan abubuwa. Mu kanmu tare da shugaban Muhammadu Buhari, ai daga hamayya muka fito muka zo aka karɓi mulki. Saboda haka ashe ba za a ce za a hana hamayya a cikin siyasar ƙasa ba, ba kuma za a hana mutum ya faɗi ra'ayinsa ba, tunda mu ma a da can baya idan an hana mu faɗan namu ra'ayin ciwo muke ji. A'a, mu dai buƙatar mu shine a bi doka da tsarin mulki, kada a yi abin da ya saba wa'annan abubuwa. Tun da muka shigo aikin nan, akwai abubuwa da yawa da kalamai da za a faɗa ko a rubuta wanda ba za mu ji daɗi ba, kuma a matsayinsa na shugaba ba daɗi zai ji ba. Amma ba mu taɓa cewa a'a, hukumar 'yan sanda ko hukumar tsaro ta DSS ko jami'an soja ko wani, a'a, ku kama wani ku kulle shi ba. Sam ba ma yin haka, ba mu taɓa yi ba, saboda shi tsarin demokuraɗiyya, idan har babu damar faɗar ra'ayi, 'yanci mutum ya faɗi abin da ke zuciyarsa ta hanyar da yadda doka ta amince a yi, to wannan bai cika tsari na demokradiyya ba. Shi kuma shugaban Muhammadu Buhari ya yi sojan nan a da, ya yi amfani da ƙarfin sojan ya yi mulki, kuma yanzu ya ce ya bar wannan tafarki, demokradiyyar yake so ya bi, a kare hakkin bil'adama. To kai da aka zo aka ce zo ka raka mu, dan ɗaukan kayan amarya ne mu, ai ba za ka zo ka ce wai za ka wuce makaɗi da rawa ka zo kana neman saɓawa doka, bayan shi shugaba ba mutum ne mai son a saɓawa doka ba.
A har ila yau a cikin aikin, ko za ka gaya mana wani irin ƙalubale ka fuskanta wanda suka fi tsaya maka a rai?
Eh, to gaskiya akwai abu biyu da har yanzu da ba zan taɓa manta da su ba. Na farko kuma duk abu ne da suka shafi ka fito kai kalamai akan lamura na tsaro. Akwai abin da ya faru a jihar Borno, akwai abin da ya faru a jihar Katsina, wanda yake wato hukumomi na soja, shugabancinsu waɗanda suke kai kasan suke akan lamura, suke da lamura akan hannunsu, sun san abin da yake faruwa. A baka bayani da za ka gaya wa jama'a ya zama na cewa ba gaskiya ba ne. Kuma misalin maganin 'yan mata na Kankara makaranta da aka ce an sace 300 aka sata, aka zo aka ce maka a'a, duka ba su kai 10 ba, wanda kuma wanda ya zo ya gaya maka wannan ya isa ya sani. To abu irin wannan yana da ciwo, saboda shi a harkar irin aiki namu dama kai a matsayinka na ɗan jarida kullum kana kafa kafa, domin akwai mutane masu buƙatu iri daban-daban waɗanda za su so su yi amfani da kai ko don cimma wata buƙatar su ko su ci zarafin wani. To kullum kana ƙoƙari ka kauce irin wannan abubuwa, amma a matsayinka na mai magana da yawun shugaban ƙasa wanda kake wakiltar shugaban ƙasa a wannan fanni, ai ba za ka yi zaton cewa shugabannin sassa na gwamnati za su ɗauki labari wanda ba shi da ba gaskiya ba ne su baka, kai kuma ka sanar da duniya. Irin wannan abu ya faru, kuma fatan mu shine wayanda suka yi ɗin Allah ya sa su ma sun koyi darasi, da mu ban fito mun faɗi sunayensu ba, amma sun san kansu, kuma abin da suka yi ba daidai ba ne, amanar mu suka ci, sun yi amfani da mu, watakila wata buƙata ta su ce ta sa suka yi haka, amma ba su kyauta ba. To wannan irin abu shine rashin jin daɗi da zaka je akan aikin nan.
Ka taɓa yin da na sanin karɓar wannan mukami?
A'a, ko da rana ɗaya ban taɓa yi ba. Ai wannan alfarma ce babba wanda Allah ya yi maka. Yau shi kansa ka shigo fa da shugaban ƙasa ka fita, ka shiga ofishin shugaban ƙasa ka fita, ka shiga gidan shugaban ƙasa ka fita, ba tare da wani ya ce kada. Ai wannan shi kansa ba ƙaramin alfarma ba ce.
Kuma wannan aiki da ake yi namu na ɓangaren jarida a fadar gwamnati, sai ka ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suka yi aikin kafin mu shigo nan, yawanci in an daɗe ka ji an yi shekara 2, 3, ko a ce an sallami mutum, ko mutum ya bari dan kansa, ko kuma a wata larura ta ɗauke mutum. Yau ko gashi Allah ya kai mu ana neman shekara 8 akan wannan matsayi. To sai mu gode Allah, mu ce kuma duk da abin da ake gani a wannan ofis mun gan shi, ba kuma wani abu da ya rage da zaka ce baka sani ko baka gani ba. Sai mai fata Allah ya sa mu gama lafiya, su kuma waɗanda za su zo su karɓa a hannunmu mu musu fata na gari.
Ka yi iya ƙoƙarinka wajen kare gwamnati, amma sau da yawa jama'a a gari ba su iya fahimtar menene bambancin aikin mai magana da yawun shugaban ƙasa da kuma 'yan bangan siyasa, ko kuma in ce 'yan sojojin baka. A dalilin haka ne sa suke ganin cewa idan kai magana ba su iya bambanta wa'innan abubuwan. Kai me yasa a duk lokacin da aka fitar da maganar gwamnati kakan zaƙe ka tabbatar da ganin cewa ko ya magana take ka mata kwalliya yadda jama'a za su fahimci cewa ka kare gwamnati ne?
To ai shi aiki irin namu na jawabi ko magana a madadin shugaban ƙasa ba haka ake tsintarsa a ƙasa ba. Akwai horo da ake yi. Kar a manta, kamar mu ko da ni da Femi, mu dai daga gidan jarida muka fito, dukkan mu ba wanda bai aiki kuma ya kai babban matsayi, edita har managing director a gidan jarida ba. Banda haka, harkar hulɗa da jama'a, kamar ni na aiki a kamfanin sarrafa aluminium San Holo na ƙasa da ke Akwa Ibom, na shugabanci wannan sashi na hulɗa da jama'a. Saboda haka a shirye ka zo da yin wannan aiki. Duk da haka, ko lokacin da za mu kama, na tuna, saboda dangantaka da ke tsakanin Najeriya da gwamnatin Amurka, akwai jami'ai manya da aka turo daga fadar Amurka na White House, waɗanda suka zo suka kama mana mu tattauna da su, mu karɓi ƙasidu daga gurinsu, mu karɓi shawarwari a gare su dangane da irin yadda za a gudanar da irin wannan aiki a fada ta shugaban ƙasa. Tun da kar ka manta, tsarin mulki namu na Najeriya daidai yake, iri ɗaya ne da na Amurka, kuma su sun daɗe a kansa suna yi. Ashe ba laifi don mun ƙaru da abin nan. Sun kawo jami'ai sun zauna tare da mu tun daga farko, mun jima da su, ga ofishin wakilinsu da sauransu, muna ta hulɗa da su akan irin wayannan abubuwa. Ashe saboda haka ba za ka ɗauki wannan aiki mai muhimmanci ka danganta shi da waɗanda ake ce ma sojan baka, wanda yake banga siyasa kawai mutum yake ɗauka. Kuma yawanci irin wannan biyan ka za a yi ka je ka faɗi magana, watakila ka ci zarafin wani, kuma kai in an ci zarafin naka dama ba wani mutunci ne watakila ka kawo naka ba, balantana ka ce a an ɓata maka, na ma ba wani horo ka samu dangane da aikin ba, balantana ka zo ka yi. Saboda haka akwai bambanci wanda yake kuma ba za a iya haɗa su a ce daidai suke ba.
Ai to kila dalilin da ake wannan magana, so dai akan gaba batutuwa da suka fito daga fadar shugaban kasa. Akwai batun da zai fito kawai na magana ne yawun shugaban kasa kai magana. Akwai magana da in ma kai kanka da kai yakan karan sa maka bakin jini. Mafiya yawa ko yan jarida suna ganin cewa kai ka fita ran hararar da ka tunkari wannan maganan kai bayani akai.
To, abu biyu. Na farko dai, kamar yadda nake ta faɗa, aikin nan ka karɓa ka ce za ka yi shi. Saboda haka ashe bai kamata ka ce za ka ringa gociya ko kana kaucewa don kana ganin abu da ya kamata ka yi kuma ba za ka ce ba za ka yi shi ba saboda zai kawo ko rashin fahimta ko kuma zai kawo ɓaci gare ka ba. A'a, kai a matsayinka na ai kare shugaban ƙasar shine aikinka. Akwai abin da shugaban ƙasa ba shi ya kamata ya fito ya faɗa ba, wani abu ma ba sai ya faɗa ba. A'a, kintace kake ka auna ka ga cewa shi a sanin ka da kai da shi, in shi ne akan abu kaza me zai ce, in abu kaza ya taso wani irin mataki kake ganin zai ɗauka, ka duba cancanta. Akwai abu da yawa da sai ka je ka taɓo alli, sai ka shawara da shi. A'a, da yawa abu da yawa zai ce maka rabu da su, kar ka sa baki. Akwai abu kuma da zai ce eh, ayi daidai, ayi kaza. Wani abun kuma kana ganin hukunci za ka yanke, Ba tare da ka sadu da shi ɗin ba, ka aiwatar, saboda daidan kana ganin daidaituwar yin haka. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da wani abu na shugabanci da ya bambanta da sauran jama'a. Duk da cewa aikin nan da muke ba a rasa kuskure da za ka ringa yi wani lokaci, amma daidai da rana guda ba za ka taɓa jin ya fito a idon jama'a ya zo ya ce, "Wane zo, me yasa ka ce kaza ko me yasa baka ce kaza ba?" A wannan dai tsakaninku da kai da shi ne. Amma zancen a fito a ci zarafinka a kasuwa ko a nuna baka yi daidai ba, a shugaba Buhari bayan wannan.
Ga 'yan jarida masu tasowa, ka kasance mutum wanda suke sha'awa, kowanne yana ƙoƙarin ya ga Allah ya bashi matsayi irin naka, yana son ya zama shi ma yau kai ne dai abun koyi a gare su. Wani shawara kake da shi a gare su masu tasowa?
To, na farko dai yana da kyau mutum ya zamana yana nazari, yana karatu, kana sanin abin da yake gudana a harkoki na yau da kullum, ba wai lalle akan ɓangaren aikin jarida ba, akan komai. Shi ɗan jarida a duk duniya ma, ai in jarida ya gogu ya san abin da yake. Kamata ya a ce yau in kana tare da likita, kana hira da shi mai ma'ana. Yau in kana tare da malamin makaranta, kana hira da shi hira mai ma'ana. In kana tare da ɗan kasuwa, kana da wata masaniya akan wannan ɓangare, ba wai mai zurfi ba, amma dai ko da sama sama dai a ce ka san kusan komai akan komai, kana da ɗan masaniya akan abu kaza. Abu na biyu shine a guji girman kai da nuna son iyawa, domin idan ka ce za ka nuna girman kai, to mutum da yawa yana ganin ka za ka faɗa rami, ba zai ce maka bari ba. A gaban mutane za ka yi kuskure wanda yake za ka yi shi. Sha'anin aikin jaridar nan, yau in rubutu za ka yi wanda za a kai shi kasuwa a tallatar da shi, za ka yi mamakin cewa watakila direban da zai ɗauko ka ya kawo ka ofis, in ka yi hira da shi a abu kaza fa kaza, sai ka ƙaru akan ko mai sharar ofis ɗinka ma. Ka tattauna da shi ka ji shi, a'a, ni ko a rubutu zan yi akan farashin ko abinci, me ake ciki ne? Kaga irin wannan akwai abin da zai sani ga kai kana ganin kai ko profesa ne kai ko dakta ko wani shekara da shekaru kana aiki, a'a, akwai abin da ya sani da baka sani ba, to zaka ƙara da shi. Kuma wannan ba wai akan ba, annabawa ma Ubangiji ai ya nuna musu haka.
Sosai.
Ya nuna musu cewa a ƙarƙashin su sai a kullo da wani wanda yake ana ganin ƙarami ne, kuma ya fito da wani abu da zai amfane su yayin da suka saurare shi. In ka shigo aiki irin wannan namu, ka amsa waya. Dan da yawa daga ciki za ga wani yana ganin shi babba ne, ba zai amsa waya ba, ko kuwa a aiki ya marewa. Ita ko wayan nan, ko in baka magana da mutane, wallahi kai zaka cutu, saboda akwai abubuwan da yake za a kira ana so a ji ta bakinka akan abin da yake faruwa. Kuma in ka yi magana, kanka ka kyautawa. Idan ba ka yi magana ba, wannan ba zai hana ɗan jarida ya je buga labarinsa ba. Kuma ƙarshen yayin da labarin nan ya fito ko aka karanta shi, damejin da zai maka watakila sai ka yi wata 3 kana ƙoƙarin wanke shi baka wanke shi ba. Kuma me ya jawo haka? Saboda kawai an neme ka a ji ra'ayinka akan abu kaza, kai kuma dan nuna isa ka maƙe ka ɗau waya ka amsa, ballantana a ji ka. Abin da ciwo da wahala, amma dole kana aiki irin waɗannan ba za ka yi wa kanka katanga tsakaninka da 'yan jarida ba. Dole ka rungume su ka kuma saurare su.
A ƙarshe, bayan kammala wannan aiki, ko ina za a dosa domin a ci gaba da sabuwar rayuwa?
To, na farko dai mu dai alhamdulillah, kamar da nake faɗa, shekara 8 da muke a wannan mukami a cikin gidan nan, kuma Mutum nawa ne kafin mu ya zo ya shekara 8 yana wannan gida? Saboda haka idan Allah ya samu ka gama lafiya, mu babbar godiyar mu kenan. Na biyu kuma ma a ce yayin da muka gama mulki, jam'iyyar mu ta APC ita ce za ta ci gaba da mulki. Wannan yana nufin cewa kaga manyan manufofi na gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban Muhammadu Buhari sai dai a ƙara a kansu, ba dai a rusa su ba. Kuma mu da muke ɗan ɗaukan kayan amarya, waɗanda mu ne ƙananan alhaki a cikin wannan abu, irin wannan dama aka samu canjin gwamnati, musamman 'yan hamayya waɗanda ba su ƙaunar ku suka ɗauka, su manyan ai ba a iya taɓa su, ku 'yan ƙanana ƙanana ku za a zo a ta ciwo zarafi da ku da iyalanku. Amma alhamdulillah, ka gani Allah ya sa jam'iyya tamu ce, ita za ta karɓa, shugabannin da za su karɓa namu ne. To muna godiya ga Allah ga wannan. Fata na shine idan na fita daga nan, watakila ni dai yi hutu ma tukuna, a ce wata ɗaya biyu mutum ya samu ka keɓe kanka ka huta, sannan ma za ka natsu ka san ma me ya kamata mutum ya yi. Ina da gona, ina da 'yan dabbobi, na da shuke-shuke, watakila mai da hankali na akan wannan, mai yawa kuma koma aikin jarida. Ni dai yanzu ban tsaye da shawara mai nake so ne ba. Na farko dai Allah ya sa mu fice lafiya, sannan idan muka fita lafiya na huta tukuna. Aikin nan na yau da gobe, dare da rana, Asabar, Lahadi, Litinin, ba Asabar ba Litinin, babu hutu, ran sallah ma ba za a to ka je ka huta tukuna. In so ka dan natsu ka yi shawara mai mutum za kamata ka yi. Amma dai ni ba za a ji ni wai na fita ina nema je gidan wannan dan siyasa ko gidan wannan ina neman wani mukami ba. Alhamdulillah, abinda Allah ya mana mun gode masa.
To idan gwamnati mai zuwa suka buƙaci da ka ci gaba da aiki da su kamar yadda aka yi da shugaba Buhari, za ka iya amsa?
A'a, ni ko yanzu ai ba zan ce na yi tsufa ko ban da ƙarfin da zan iya amfani ga ƙasata ba. Ya dogara ga gudunmuwar da aka ce ka zo ka bada. Idan abu ne da za ka iya, sai ka ce za ka yi, in ba za ka iya ba sai ka ajiye, da ba wani matsi a cikin lamarin nan.
Allah ya sa mu dace.
Amin, ni ma na gode ƙwarai. Madalla.